أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna mana wannan safiya ta Lahadi, 8 ga watan 2, a watan huɗu ko Rabi'u Sani, a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da yau 24, haka ne? Ko 14? 14. 14 ga watan 11 miladiya shekara ta 2021. Kamar da muka sani cewa muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Bulugul Maram, yayin da muke littafi wanda ke bayani akan ciniki. Mun ji cinikayya daban-daban a cikin wannan littafi. Satin ma da ya gabata mun yi shiga bayani babi wanda ke magana akan rance. Rance da kuma aro, muka ji wani yana cikin abubuwan da musulunci ya tanada saboda maslaha ta shi wanda za a taimaka ma. Rance da aro amfani ne na ɓangare ɗaya, duk da cewa an kawo shi babin cinikayya, kuma mun ga cinikayya ka amfana ne duka ɓangarorin biyu ana son su amfana, amma ya kawo shi ɓangaren ciniki duk da cewa ɓangare guda zai amfana, shine na wanda zai ara ko zai ranta, saboda duka suna ƙarƙashin kalmar da ake ce ma al'aqdi, shine contract, yarjejeniya tsakanin ɓangarori guda biyu ko abin da ya fi ɓangare guda biyu. Yau kuma za mu shiga babi wanda ke magana game da jingina. Jingina. Jingina yana cikin abubuwan da aka kawo na yarjejeniya, har wa yau za mu iya kira shi contract. Yarjejeniya tsakanin ɓangarori guda biyu. Ba lallai ba ne ɓangaren da zai karɓi jingina ya amfana, amma ɓangaren da zai ba da jingina a bashi wani abu, to shi a koda yaushe shi zai amfana saboda buƙatar da yake da ita. Amma a wani lokaci ɓangarorin biyu duka suna iya amfana, da ɓangaren wanda ya ba da jingina da wanda ya karɓi jingina. Amma generally, me ake ce ma jingina? Jingina shine wani abu da za a ba da domin tabbatar da mai da bashi, ko dai dukan bashi ko wani ɓangare na bashin. Abinda aka baka a tabbatar da cewa yana da security. Lallai wannan abin alal aƙalla zai sa ka yi tattali ka mai da abin da ake bin ka Ko in baka iya kan maida ba, to lalle wannan abin da a sai da shi ko ƙimar shi za ta iya kai ga abin da wanda ya baka bashi zai iya mai da ƙimar kuɗin shi. Me hikima ta jingina? Wannan shine abin da muka faɗa. Har wa yau cikin hikima ta jingina akwai taimakekeniya. Kana son ka taimaka ma mutum, ka tabbatar da cewa bai da shi, ya shiga wani tsanani, ko dai tsananin nan na rashi, ko kuma tsanani na wani abu da ya taso mashi, ko rashin lafiya, ko wasu abubuwa ƙaddarori na rayuwa da ke iya zuwa. Kana son ka taimaka mashi, amma taimaka mashi ɗin da za ka yi ka ba shi rance, ba ka da tabbacin cewa wannan abin zai iya dawowa. Saboda dalilai da yawa. Cikin dalilai, amana ta karanta da mutane. Ita kuma in amana ta karanta ga mutane, ba a cewa ba a taimaka ma kowa, ka ce kai yanzu daga yanzu ka rufe. A'a, ba ka yi testing ɗin duk mutanen duniya ba. Sannan wani bai ɓata wani, laifin wani bai shafuwa wani. Kai ma tafi wanda ka ba amana ne ya cuce ka, to shi jingina ina ita ake ce ma collateral ko? Collateral zai iya securing ɗin in ya cuci wani yau, gidan nan nashi da iyalin shi suke ciki, da bai da wani abu wanda ya kai shi, to wannan kuɗin da ya karɓa wanda ba su kai yawan wannan gidan ba, wannan gidan miliyan 50, worth of 50 million, ya karɓi miliyan 5, ya ba da takardun gida as collateral. Ya san in dai ba wani abin da Allah ya kawo sai dai game da biyan kuɗin nan, sai abin da ya kwance mu duniya. Don haka wannan collateral yana serving as security na kuɗinka. At the same time, shi ma wanda ya ba da collateral ɗin, ya ba da jingina ɗin, yana taimaka mashi. Mun ji hadisin da koyo Malam Muhammad ya maimaita shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya karɓi wani abu, ya karɓi bashi, yasa a cikin ran shi yana da niyyar lalle zai ba da shi, zai mai da shi, shi kuma Allah zai taimaka mashi na ya biya bashi. Amma duk wanda ya karɓi bashi da niyyar dama da ya karɓe shi ya niyyar ba zai maida ba, tun tashin farko bai da niyyar maida, a ci banza ne, to shi kuma Allah zai fitar da hannun shi daga ciki, ba za ka iya samun biya ba, don dama babu niyya. Akwai wani hadisi wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan sharikani masu tarayya, partners suka zo domin su taimaki kansu, Allah shine na uku ɗinsu, zai taimaka musu. Amma lokacin da wani ya cuci wani, sai Allah ya fita daga cikin tsakaninsu, ya ba su da dubara da kansu. Don haka jingina ɗaya daga cikin abubuwa ne wanda shari'a ta tanada domin taimaka ma ɓangaren wanda baya da shi. Yana cikin abubuwa na zamantakewa na yau da kullum. Jingina ba a yi ta ba domin wasu su riƙa shan jinin wasu. Mai shi ya riƙa shan jinin wani yana tatsa shi, kamar da irin yanayinmu na yanzu. Jingina ba aje ta ba domin ta zama matsayin wani security na contract wanda zai zama a waton hanya ta cin riba. Jingina ba haka take ba. Allah Maɗaukakin sarki ya hana riba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya halatta bashi. Bashin nan kana iya ba da shi ba tare da jingina ba. Amma kam saboda wannan dalilan da muka ambata, kana iya ba da bashi domin taimakon kanka, dukiyarka ta dawo, kana da tabbacinta, da shi ma taimakon wani.
Ɗazu mun ambata cewa a jingina tana iya ta amfana. Amma idan muka yi da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya hana duk wani bashi wanda zai jawo maka amfani. Bashi wanda zai jawo maka amfani. Malamai suka ce wannan hadisan da za mu karanta togaciya ne, exception ne ga general hadisai waɗanda suka hana mutum ya amfana da bashin shi. Abinda ake so bashi ya zama babi na taimako. To amma wannan saboda babu yadda za a yi, za mu ga inda kai wanda ka ba da jingina za ka amfana. Ba don haƙiƙani kuɗin da ka ba da ba, abin da ka ba da, a'a, don haƙiƙani nature ta abin da aka baka as collateral bai yiwuwa a aje shi haka nan. Kun gane ko jama'a ko? Abin da ka ba da bai yiwuwa ya zauna haka nan. To don haka a yanzu za ka amfana da shi. Sai ya zama wani babi ne kamar nau'i na ciniki. Amma abin da baka bashi ruwa, baka bashi abin nan, bai halatta ka yi amfani da shi a matsayin collateral. In ma ka yi amfani da shi, to sai dai ka koyi yarjejeniyar amfanin nan za ka maida maka shi. Za mu gani insha Allah. Don haka jingina, kamar da muka ce, musulunci ya halatta ta game da wani babi na cinikayya, wanda kuma a je a dawo dai duka taimako ne tsakanin al'umma. Insha Allah sauran bayanai kila za su zo a cikin abin nan na hadisan. Amma kafin sannan, cikin sharuɗan da wajibi ne su cika kafin a ce jingina ta halatta, na farko ya ga kasance akwai siga, ijab wal qabul, offer da kuma acceptance na offer ɗin. Gashi zan baka kaza in karɓi miliyan kaza, na yarda. In babu wannan, to ba a kiran shi jingina. Na biyu cikin condition na jingina ta musulunci shine da abin da za a ba da jingina da abin da za a karɓar a ba da jingina ya kasance halal. Baya halatta ka ce ba ni naira 1000, ni kuma zan baka jinginar kwalaben giya kiret 20. Bai halatta ba. Ko ga mashin ɗina a matsayin jingina, kun gane ko? Kai kuma sabis na kaza na wani na haramun shi za ka bani, baya halatta. Dole abin da za a ba da jingina da wanda za a karɓa, da abin da za a karɓar domin a ba da jingina ya kasance halal ne, ba haramun ba ne wanda shari'a ta abin nan. Don haka alade bai zama jingina. Kun gane ko? Mushe bai zama jingina. To. Sannan na uku, abin da za ka ba da jingina a san ƙimar shi, a san yawan shi. In ka ce jingina gidanka, gidanka gaba ɗai ko some parts na gidanka, ko wannan filin da za ka ba da jingina, rabin shi ko gaba ɗayan shi. Kun gane ko? Ya zama domin idan aka zo dispute ya taso, rashin dacewa ya taso, a san akan me za a koma. Kun gane ko jama'a ko? Kada a zo a kasa gano ta ina za a fara. Har wa yau a san jinsin shi. Abin da ka ce za ka ba da jingina, ya jinsin shi yake? Dabbobinka, wayanne dabbobi? Shanu ko awakinka ko raƙuma, dole a san wannan. Har wa yau ya zama an san siffar shi, full description nashi. Don haka dole an san, ana da ilimi cikakke akan abin da ka ba da. Don haka yanzu kaga a yanzu in gida ne zaka ba da takardun gida ɗin, ina ganin suna covering ɗin wannan duka ko? Gidanka so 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 square meter, location na gidanka gashi nan a rubuce, wannan certificate ne ko offer in fili ne gashi nan rubuce. Duka waɗannan sharuɗan a yanzu yadda ake ba da takardun fili duka sun shigo. Na farko, na ƙarshe cikin wannan sharuɗa ya kasance abin da za ka ba da jingina naka ne. Nemo dat. You can give what you can earn. Alo suka ce nemo dat, wato ba ka ba da abin da faqidu shay'i la yu'ti. Duk wanda bai da abu bai ba da shi. To don haka ba ka ba da jinginar abin da ba naka ba, ba ta yi ba. Cikin sharaɗi na ka iya exercising ɗin power na ka yi transfer ɗin ownership daga kanka zuwa wani shine ya kasance abin nan naka ne. Amma duk da haka shari'a ta yi rangwame a kan ka ba da abu jingina idan mai abin ya yi maka izini na ya yadda ka ba da jingina. Ba gidanka ba ne, kana son kuɗi sai ka karɓi takardun wani da yadda shiga takardu, karɓi jingina. In akwai rubutun, akwai yarjejeniya tsakanin ku ya yadda. Yanzu gidan nan ba naka ba ne, amma mai gidan nan ya maka izini na takardu ya baka. Kila ma ko shi ma kun rubuta yarjejeniya, to wannan jingina ta halatta. Wannan su ne sharuɗa na jingina, sai sun cika kafin a yi considering a shari'a cewa jingina ta halatta. Sai mu tafi gaba. Hadisi na farko a wannan. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظهر يركب بنفقته إذا كان مرهونا، ولبن الدر يشرب بنفقته إذا كان مرهونا، وعلى الذي يركب ويشرب النفقة. رواه البخاري. Wannan hadisi wanda sai na Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahihul Muslim, littafin shi, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan dabba shine az-zahar, kuma jikin dabba amfani da jikinta ana amfani matuƙar da shi a matsayin jingina matuƙar ana ci da wannan dabba ɗin. Ma'ana raƙumi ne, doki ne, a jaki ne, da duk abin da ya kama da wannan wanda ana iya amfani da shi a hau a tafi daga wani wuri zuwa wani wuri. Yanzu yana jingina, sharaɗin ka hau ka yi amfani da shi shine kai wanda ka karɓi jingina ya zama kana ciyar da shi. Mun gane ko? Haka nan nono na hantsa, kun gane ko? Wato ana nufin nonon dabba. Kun ga dabbar da ake ci kenan. Kun ga a nan jaki ya fita, doki ya fita, ko ba haka ba? Akan ra'ayi na majority ana shan amfani a sha dabba, abin nan nonon dabba, ko shi sharaɗi ya zama saboda dalilin ciyar da wannan dabba ɗin. Tana matsayin da kana marhunan, tana a matsayin jingina. Annabi ya ƙara tabbaci ga wanda ya ce wa alal ladhi yarkabu wa yashrabu an nafaqa, wanda zai hau ko ya sha nonon wanda ya amfani da nonon wannan dabba, Sharaɗi ya kasance shi ke ciyarwa, ba wancan mai dabba shi ke ciyarwa ba. Don haka a taƙaice a cikin wannan hadisi kai tsaye za mu iya fahimtar cewa duk abin da ka saka a jingina, idan ya zama kai ke ciyar da shi kamar dabba, to kai kuma compensating naka shine amfanin da yake fitowa a ga wannan abin ya zama naka ne, zama matsayin compensating. Har wa yau ashe yana halatta dabba a aje ta a matsayin jingina da shi. Dan dama duk abin da za a sa jingina dole ya kasance abu mai kima, kamar da muka ji. Abin da bai da kima ko an sa shi matsayin jingina ba ta yi ba, ba a ce mata jingina. Saboda dama meye cikin hikima ta ba da jingina shine kana iya dawo da abin ka duk da ta ɓaci. To yanzu ka ba da jingina, mun gane ko? Ka ce sharar gidanka ita ce jingina. Ai wannan wasa ne. Dole ya zama yana da mi, yana da kima. To don haka dabba tana cikin abubuwan da ake sa jingina. Har wa yau duk abin da za a saka jingina ya kasance wanda za ka kai amfana da shi, ya zama abin da bai iya zama sai an ciyar da shi. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu kamar dabba. Bai yiwu a ba da dabba a batta nan wajen abin nan, za ta mutu. Kuma Allah ya hana walakantar da ida'atul mali, tozartar da dukiya. Don haka sai an bata abinci. Amma da yau wanda ya ba da jingina ya ce to ga jingina abin nan, amma ba hawa za ka yi ba, amma nauyin ciyar da ita ni zan ciyar da ita. Ni zan ciyar da ita. Wai za ta hanyar ya riƙa kawo abinci ko ya ɗauki wanda zai ciyar da ita ko wani abu daban. To nan kan kai wanda ka ba da jingina babu wani abu da za ka amfana da shi. Kada ku manta mun ce jingina yana cikin abubuwan da aka saka domin maslaha, taimaka ma juna. Saboda yanzu wani mai kuɗi yana da kuɗi misali, amma kana da lalura, kana son jari, ga haƙiƙani lallai multimillionaire ne, kai kuma kana son 500 kawai kake so, 500,000, amma gaskiya bai iya baka 500,000, ko ba haka ba? Amma yana da taimakon da zai iya yi maka, ka je ka ja jari. An gane? Kawo takardun gidanka, kai baka iya sai da gidanka don ka ja jari, iyalanka suna ciki. To don haka kawo takardun gidan ya taimaka maka. Ya taimaka ko bai taimaka ba? Ya taimaka. Ba irin jinginan nan da ake yi ba ta yanzu son aka kawai mutum ya yi feeling kawai abin nan nashi. Yanzu nan Abuja akwai wurare na mota, irin wannan jingina aka yi. Ka zo, kawo motar ka, abin nan, a sa wasu strict dokoki. Kai da gani kai ka san ana son kai feeling. Kuma jinginan nan tare da interest, wanda interest na irin yanzu yadda business yake collapsing, da wahala ka iya meeting up. Don kafin ka walwale ka iya kawo riba, interest ɗin ya durƙusar da kai. Ga kuɗin wuta, ga kuɗin interest, ba mu san wanda ya fi yawa ba. An ce ko satin nan sun ƙara ko? Eh? Sun ƙara. Wallahi akwai Allah. Wanda duk suka ƙara ya ƙyale su, kaucewa za su yi. Gaya muku wani bawan Allah da ya ce sun cuci kansu. Lokacin da suke saman mulki sai suka yi ta kawo policies, wanda wannan policies ɗin yanzu da ba su sama su shi ke haunting ɗinsu. Sun dawo sun kasa. Ana ƙarin kuɗin wuta, ba ku cewa komai. Ana abin nan lokaci zai abin nan da ba ka ji a jikinka dan ko da yaushe yayuwa kake yi.
To yanzu ka kauce baka abin nan, yanzu komi duk abin da ya fito a aljihunka is counted. To nan za ka fara jin jiki magayi. Da yawa waɗanda suka yi policies, waɗanda daga baya policies ɗin sun zo suna haunting ɗinsu. An ce akwai wani basarake wanda a can da lokacin da suna da mulki, su suka sa dokoki na a cewa common chairman na local government yana iya fitar da sarki komi darajar shi. Da Allah yake ba zalimin kowa, wani dokar da ta tashi aiki shine first victim na. Sai gashi ya zama sarki, wani gwamna ya zo ya cire shi. Ai what goes round comes around. Ai haka duniya take. To don haka duk yadda ka so ka abin nan, mutane ne kuma dan rayuwar nan fa kaɗan ce fa, wallahi kaɗan ce. Yanzu yaro nawa ka sani ana jawo a nan masallaci yana ƙarami, yanzu ya zama babba. Kai kan ya zama babba yanzu, in ma kai in baka yi hankali bai baka ka. Da ka girma, ka abin nan ƙarfi. Kuma ba ta ko ina ba. Kana nan gidan nan da kake. Kila ko yara baka ƙara ba, tsufa ɗaya ka ƙara. To sannan za ka yi keta, za ka al'umma keta. Kuma a ƙarshe ka gama, in yau shekara ka bayan shekara 20 ka tsufa. Wallahi ko yaro ne da shekara 20 yanzu aka sake su maimaita shekara 20, ƙasusuwan sun fara zafi sanyi. Balle wanda suke sa policies ɗin, ko da suke sa su sun kai sun wuce 40. Haka ita wannan rayuwar da ake ta ƙoƙarin a taushe rayuwa ta jari hujja. To musulunci bai gina rayuwa ba da wannan jingina domin a tatse mutane. Akwai wani rabon gado da muka je. Muka ga wanda muka je rabon gado yana da gidaje da yawa, har da gidajen da bai da buƙatar su. Sai wani daga cikin masu gadon nashi ce, "Malam, kun san inda aka samu wannan kuɗin?" Ce, "Wannan gidajen da kuke gani ba don yana son sai abin nan ba, mafi yawan su a matsayin taimako suke." Mutum ne wani ya zo yana neman taimako, babu lafiya, ƙila ma abin nan kidney ɗin shi za a canza, babu yadda da ya tafi ya kama ta neman taimako na ina da ina abin nan, sai ya ce, "Wanda Allah taimaka min, ga gidana." Ya ce duk irin waɗannan gidajen da kake gani, wani gida bai ma taɓa ganin shi ba, amma babi ne na taimako. Saboda ita dukiya, jama'a, ƙima gare ta, ko ba haka ba? Ƙima gare ta. Kuna ji ko jama'a ko? Ƙima ga dukiya. Jama'a, ku mai da hankalin mu nan. A'a.
Ka bar wutan
muna
A da mutum ne biyu da shi, kuma kashi zai fita.
A, to mu bashi, muna recording. Jama'a, ba fa maciji ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Dukiyarka babu wanda ce sai ka ɗauki dukiyarka wadda ka yi wahala abin nan, kwazo in wannan ya zo yana buƙatar 500,000 sai ka ɗauki 500,000 ka bashi. Babu wanda ya ce haka. Ita dukiya tana da kima. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma ana son ka tsare dukiyarka. Babu wanda ya ce lalle yanzu saboda kana multimillionaire wani ya zo yana neman 500,000 ko miliyan 1 dole sai ka bashi. Ai satin da ya gabata mun ji cewa ba da bashi ba wajibi ba ne. Amma in ka so ka taimaka, akwai hanyoyin da za ka taimaka dukiyarka ta dawo. Ai ko mai ba mutane bashi ba ƙaramin jihadi yake ba. Ko ba haka ba? Ai ya san wannan kuɗin nashi ya tafi ya juya su komi, ya ce to gashi na baka bashi wata 3, wata 6. Kila miliyan ɗin nan da zai baka ne ya sai da ya tara su, da zai juya su. Jama'a ko bai yiwa yana buƙata, in dabba ce tana buƙatar cin abinci, in gona ce tana buƙata A ga lambu yana buƙata a yi mashi, a riƙa kula da shi. Kun gane ko? Ehin. Amma
Shi wanda ya jingina yana iya ya ta noma?
Sosai kuwa.
Shi wanda ya jingina.
Eh, amma dai ya zama kai kana da ownership. Shine muka ce ya ake karɓa ownership? A ya zama abin yana hannunka. Yanzu kamar fili, ta yaya yake ya zama naka ne, yanzu yana hannunka, kana iya yadda ka so da shi? Takaddu, takaddu. Don haka shi wancan yana iya noma, aikin banza ne. Kamar da ka san yanzu hili nawa ne wanda ba nan mai shi ba suna noman shi. Yanzu da ka shiga nan, mafi yawan da suke noman shi ba nasu ba ne, amma shi ke nuna yanzu sai su sai da shi. Don haka kai yana abin da, amma takardu suna hannunka.
Amma in yana jin daɗi yana noma, ba zai yi ƙoƙari ya nemi kuɗi ya baka ba?
A'a, ai yarjejeniya za a yi. Me loan abin ganda za a ba da. Mun gane ko? Wanda in bai maida kuɗi ba, in bai maida ba, za ka sai da filin. Yau shekara 2 aka saka, in bai maida ba, za a sai da, za a ɗauka abin ne, ka cire kuɗinka ka miƙa mashi. Kun gane ko jama'a ko? Kuma ya abin nan aka fi so don gudun abin nan shine in za ka ba da jingina, an fi son ya zama abin da za ka ba da jingina ya fi ƙarfin kuɗinka, wanda zai ƙara sa abin nan. Yanzu ka karɓi gidan miliyan 50, ka ba da miliyan 5, kaga ba zai yi wasa ba. Kun gane ko jama'a ko? In ma ya kasa, alal aƙalla komi ta kaya kana fitar da kuɗinka. Amma yanzu ka karɓi gidan miliyan abin nan, miliyan 10, ka ba shi miliyan 50. Ko ba haka ba? Ai shi riba ce. Ko ba haka ba? Ba a ma yi jingina ba dan ba ne ya ci ka. Kun gane ko? To wannan kenan. Allah ya sa mu dace. To, akwai ƙarin bayani ai kamalan?
To Allah gafarta malam, akwai value kenan, abin da za a karɓa da abin da za a jingina kamata ya zama
Eh. Sosai, eh. A Eh.
not exact. Akwai wannan cover. Kamar abin da aka ajiye zai fi abin da aka
Yes, haka aka fi so.
Haka aka fi so.
Eh.
Idan mutane suka karɓi ɗan kaɗan, suka kasa kuma biya. Maybe gida ya karɓa na 50 million. Ya yi jingina ta 50 million, ya karɓi bashin 5 million, ya kasa biya. To wanda ya karɓi jingina yana da right ya sayar da gidan.
Eh, in an kai ga sharaɗi.
An kai ga
Sai da ka maida mashi kuɗin shi 40 million, 45 million.
5 million.
Eh, a samu amintattu da wakilin shi da wakilin ka, ba wai ka saida kamar da ka ga dama ba. Ina ga yanzu bashin banki a suke saida ko? Eh? Iyaka saida a cace maka kuɗin ka a miƙa maka ko? Babu wani wakili. Kun gane ko? Suke saidawa. Eh, ka gani babu wani abin nan naka, don haka gidanka na tu.
Dama agreement ɗin kaɗan mutane ne ba su tsaya su karanta.
Eh.
Agreement nasu duka wannan abubuwa akwai a ciki.
Eh.
Kuma ko ka kai shi kotu ba yadda za ka yi. Shi yasa suke sai da kayan mutane.
Ai malam, capitalism ne. Wannan agreement ɗin yanzu yaron mutum yana asibiti ko ya karanta agreement ɗin gane shi zai yi? Sannan wani agreement ko lauyan ƙwarai sai ya aje hankalin shi kafin shi gane, saboda turanci ne wanda na Ingila, wanda ba irin gani abin an ka an ka kwaso an ka rubuta, kuma da ganga an ka rubuta mai. Yanzu ko katin waya za ka sai, in za ka bi agreement, wallahi baka buɗe shi, dan baka ma iya karanta shi. Kafin ma ka tsaya karanta shi, lokacin dan duration da aka baka sakan ya wuce na subscription ko abin nan. Ai da gangan ake yin wannan. Baka iyaka dai abin da ake so accept, accept. Ka yadda an yanke ni, ka na yadda an yanke ni, na yadda. Shi ne kawai.
Malam, da yanzu na gane yanzu terms and conditions apply.
Su ake nufi. Ai baka iya karanta, ka gane ko? Baka ma iya karanta su. Ka gane ko? In ka ce ma ka tsaya karanta su, kai ko medical ka ɗauko, ɗan rubutu ne ɗan ƙanƙani, kuma turanci ne, za a gajiyar da kai da shi, sai can a laɓe da wata doka da za ta shaƙure ka. Haka suke. Kun gane ko? Ai capitalism ne. Kun gane ko? Kamar da kace yalle ba a karantawa. Sai lokacin da zaka je kotu sai su san maka doguwar takarda a printing a kawo ma. Kun gane ko? Eh, akwai wani kwanan nan duka duka ba a yi sati 2 ba, kai magana wasu kuɗin nan da ake badawa na Na wai in za ka fita gida za ka aje su a security in za ka abin nan. Shine wanda ya ba da kuɗin yanzu ya fita ya bar gida intact, ba wata matsala. To yanzu a maido mashi kuɗin. Da wahala kuɗin suke dawa. Shine ya ce aka ce ba a maida mashi. Mi kaza. A koma dai kai dai ka ga agreement ɗin da an kai na gida. Ashe duk agreement ɗin da aka yi gida, shi mai wanda ya ce yana nan zaune yana cewa ni dai sami hannu nan. Ba shi karanta ba, sami hannu nan. Ko da ya koma ya ga lalle kuɗin nan based on wa'annan terms and conditions wallahi ba su dawa. Ya kada sai dai Allah ya isa. Kuma Allah ya san mitin na kai kasa hannu. Kun gani? Ai kai dai Allah ya sauka. Eh, wannan duk abin gani na rayuwa ta capitalism, ta jari hujja, ita ce take ta kai mutane ga wa'annan abubuwa. Lalle mutane ba a barin su sai an regulating na abubuwa, ba a barin abubuwa haka nan. Amma shi kuma ya zama akwai musamaha. Yanzu idan ya zama abubuwa ne na jari hujja aka tsuke mutane aka kai su gaban goto, idan suka juya, idan suka juyo su kuma suka yi revolting, to abin ba zai yi da kyau ba. Amma Musulunci ya ba da daraja ga waɗanda suke da me masu kuɗi, tsare musu dukiyarsu, saboda Allah yana da hikima da ba su kuɗi. Amma su kuma ba su wani exercising ɗin wannan damar su kuma don su kama extorting ɗin mutane. An mutunta dukiyarka kai mai dukiya, ga hanyoyin da shari'a ta ɗauka na tsare maka dukiyarka, amma kuma ba ta yadda kai kuma ka yi ta exploitation ɗin mutane, extorting ɗin mutane ba. Kowa yana da nashi abin nan. Wannan haka ƙa'ida take. Ina ganin shi kenan ko? To Allah ya sa mu dace.